Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na yau Alhamis 21 ga watan Disamba shekara ta 2023, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Jumada Sani, hijira na da shekara 1445. Musoma labarin da fada Firaminista, inda a yau ne daraktan fada Firaminista Malam Lawal Shehu ya jagoranci wani zaman taro na kwamitin zartarwa na Projet PDROM, wanda aka tattauna akan ayyukan da kuɗaɗen da aka kashe da kuma za a kashe a shekara mai zuwa. Ali Zahadi ma'aikaci ne a Projet PDROM, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Na farko sai an yi tunani, an ba da sakamako bisa kan abubuwan da an ka aje wancan tsohon zama da an kai, kamar recommendation wanda kwamiti ya aje, a ga an aiwatar da su ko kuma tukuna ba a aiwatar da su ba. Wa'annan an ka aiwatar da kuma wa'annan ne an ka sami miskila na yin su. Bayan wannan sai kuma a tattauna bisa dukkan aikin da ya huce wanda an ka yi, kenan kamar bilan na waccan shekara, a tattauna bisa kan shi, a ga menene an kai, menene ba a yi ba, kuma wacce matsala an ka samu, ya ne za a samu kuma a ciwo kan wannan matsalar kakin a zo don a yi presentan wanga sabon aiki. Kuma wanga sabon aiki kakin a yi shi, kowace gunduma sai ta yi aikin ta daban, sai su kawo a kwatse a gama su gaba ɗaya. Nan kamar ya zamanto komiti ne wanda ke zaɓe wani aiki ne za a yi, tunda kowace gunduma ta kawo aikinta. Yanzu komitin shine zai raskwana bisa kan dukkan ayyukokin nan, kenan ya fitar da duka list ɗin aikin wanda za a yi a gaba ɗaya da kuɗin da ya kamata aikin nan ya yi kutai dukan shi gaba ɗaya. Wanga komiti dai ya shahi manya-manyan direktorori na minister duka wanda projen yana aiki wanda ya shahe su. Ya shahe su kamar idan ka ɗauka gidan ruwa hydraulic, in ka ɗauka génie rural wadda ke ƙasan ministère de l'agriculture, idan ka ɗauki environnement su ma akwai minister ɗinsu, idan ka ɗauki dispositif masu kula da dukkan ambaliya da sauransu, idan ka ɗauki urbanism da equipment, duka mutanen nan akwai su a cikin wannan komiti. Bayan su kuma akwai shugaban komitin, shine dirkab na nan primature, shine ke shugabantar wannan komiti. To komitin kuma ya yi kira ga wasu mutane, su ba 'yan kwamitin ba ne, amma don su zo su ba da ƙarfin gwiwa ga aikin. Kamar idan kun ɗauki président du conseil de ville na Niamey, président du conseil de ville na Tawa, na Maradi da na Zinder, duka sun zo su ma domin su ba da gudunmuwarsu. Akwai kuma a cikin gundumai-gundumai akwai SGA na gouvernorat, su ma dukansu sun zo suna cikin wannan kwamiti.
Da sanyin safiyar yau ne a ƙofar ofishin gwamnan jihar Yamai, gwamnan jihar birnin Yamai Asman Abdu Haruna ya jagoranci sabgar tarban mutanen nan guda huɗu da suka zo Yamai da kafa daga garin Magarya Kitare da ke cikin jihar Damagaram domin nuna goyon bayan su ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Nana Zainabu ta halarci wannan bikin inda ta shirya mana wannan rahoto akai.
A cikin annashuwa ne gwamnan birnin Yamai Birgediya Janar Asman Abdu Haruna ya tarbi jaruman mutanen nan guda huɗu masu kishin ƙasar Nijar da suka yi tattaki da ƙafafuwansu daga garin Magarya Kitari ya zauwa birnin Yamai, da suka hada da Hudu Yahaya, Salisu Amadu, Usman Habu Adamu da kuma Ali Ibrahim. Dukansu 'yan asalin garin Magarya Kitari ne, garin da ke a tazarar kilomita 1070 daga nan birnin Yamai, kuma yana a kudancin jihar Damagaram. Sun zo ne domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Hasali ma babban tarihin da wannan majalisar ta CNSP ta kafa a Nijar na korar Turawa, ko mu ce jami'an tsaron ƙasar Faransa. Gwamnan birnin Yamai Asman Abdu Haruna ya ce faɗuwa ta yi daidai da zama.
Da sunan President CNSP General de Brigade Abdourahamane Tchiani, da sunan duka mamba na CNSP, da ga sunan Premier Ministre Ali Muhammad Zan da duka membre du gouvernement, duk al'ummar Niger, muna kai godiya wajen ku da ƙoƙari da kun kai ku taho ku kawo soutien. Kuma bayan soutien kun ka sai kuna son Ku ga da idanunku tahiya soldat français na ƙarshe da insha Allah za a yi gobe. Kenan zuwanku sai ta zo daidai da jajibirin tahiyarsu, insha Allah. Gobe bisa kalkulkin da an kai da su, gobe da sahe soldat français na ƙarshe zai hita cikin ƙasanmu. Kenan su can tun da kun ka kawo na tahiya kilo fiye da 1000 zai zauwa daidai da shigowanku na Yamai da tahiyar soldat français na ƙarshe da cikin ƙasanmu. To wanga sai mu ce to an gode ma Allah. Wahalar da kun ka sha ba ku sha ta ba dan komi, kun sha ta saboda ƙasarku. To wannan ko sai a ce godiya ba ta isa, sai a ce Allah shi zai biyan ku. Amma in mutum ya yi ma ƙasar shi ƙoƙari, bai shi bai jin wahala. Babu wahala sai jin daɗi. Kenan yau kun hi mu jin daɗi, amma mu ma muna jin daɗi saboda wanda ya niyya ya tashi da Magarya ga ƙafa ya taho Yamai, ba kowa ke da wannan ƙoƙari ba, fi sabilillahi. To da kun ka yi shi mun gode muku. Muna fata wa da kun ka taho nan, in gobe kun dibi jirgin ƙarshe da zai ɗauka nasaru ya shiga cikin iska ya tashi, sai a yi taɓi, sai mu yi fata kuma Allah mai da ku gidajenku kuma lahiya lau. Amma kokowa da aka cewa kullum ba ta ƙare ba, saboda in kana zamna da wanda bai son ka da alheri, kamar wa'yansu nasaru, sai duk abun da kaka takawa ka taka shi kaɗan kaɗan da hankali. Muna son kuma kullum a kama juna, a yi uwa guda uba guda, a tafi tare. Yau kun hito da Magarya kun zo Yamai, babu abun daga ce président na 'yan Magaryan ga ba na Yamai ne ba, ko ina gidan kowa ne. Amma wanda a da daɗi a yi uba guda uba guda, a tai da hankali guda bisa abun da aka nihi na alheri.
A duk inda waɗannan mutanen guda huɗu 'yan kishin ƙasar Nijar masu goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suka yadda zango, to lalle kuwa suna samun tarbo da karramawa ga hukumomin garin da suka tsaya ko ma masu unguwa ko masu gari, inda kuma suke damɓala musu shaidar cewa lalle sun samu biyawa a wannan gari. Sannan sun samu takarda ta musamman wadda hukumomin garin Magarya Kitari suka ba su domin shaidar cewa sun tako da ƙafafuwansu daga can saboda goyon bayan majalisar CNSP. Suka ce niyya ce wadda ba ta garago, sun yi niyya ne kawai domin ƙauna da son shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da magoya bayan shi na CNSP.
Lokacin da za mu taso, sai muka tafi da muka yi shawara, muka tafi gurin hukuma, muka je wurin préfet, muka je muka gaya mushi ga halin da muke ciki, ga abin da muke so mu. Ya haɗa mana takardu, ya ba mu laissez-passer, ya ce gashi wannan ta ishe ku tafiya, insha Allahu rabbi ba za ku samu matsala a hanya ba. Sadda za mu taso, a cikin mu ba mai dala 10. Muka taso, muka baro garinmu, muka taho. Duk inda muka zo, inda akwai préfecture, za mu je préfecture, za su amshe mu da hannu biyu, za su ba mu abinci, za su ba mu gurin kwana, za su kula da mu fiye da yadda ake zato. In mairie muka tarar, haka za mu je. In muka je garin da ba wannan autorité, za mu je gurin mai gari. Za mu gaya mashi ga halin da muke ciki, ga abin da ya fiddo mu daga cikin garinmu, kuma ga inda za mu. Zai kula da mu, shi ma zai yi mana komi. Har muka taso, har muka zo nan, tsakaninmu da autorité, Allah ya saka da alkhairi. Sun yi mana daidai bakin gwalgwado. Kuma wannan gouverneur da ya tarye mu lokacin da muka zo, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, shi ma ya yi iya daidai bakin gwalgwadon shi akan mu, Allah ya biya shi. Ba mu tare da wani ƙalubale a wannan tafiyar. Ba don komai ba sai dan mu ɗin nan dai ba mu samu wata matsala a hanya ba, ba mai zazzaɓi, ba mai ciwon kai. Allah bai ɗora mana gajiya ba, duka gaba ɗaya gajiya sai Allah ya cire mana ita. Mun yi wannan tafiya ne ba don komai ba saboda mu isar da saƙonmu namu na 'yan Magarya tsakaninmu da shugaba mai adalci Abdulrahman Tchiani. Shine muke roƙon wannan gwamnati mai alfarma, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ba su riƙo da gaskiya, kuma Allah Ubangiji ya sa su yi su gama lafiya. Allah ya taimake su.
Muna so kuma su kama mana, saboda kuma da muka taho duk a hanya, duk garin da muka zo a ce ku gaida mana Baba Abdurrahman Tchiani. In samari ne za mu gamu da su, su ce ku gaida mana Baba Abdurrahman Tchiani. Mu dai gurinmu mu samu abin yi. Sai mu gaya musu cewa to ku zama tsintsiya maɗar minki ɗaya. Duk wata magana da za ku ji jita-jita ku yi banza da ita, saboda in kuna jin jita-jita, goyon bayan da kuke gani kuna ba da kamar a banza ne kuke ba da shi. Sai kun zama tsintsiya maɗar minki ɗaya. Wahalar da aka sha a baya, in Allah da a gaba ba za a sha ta ba. Insha Allahu Rabbi, Nijar sabuwa. Nijar sabuwa yanzu kowa ɗan Nijar zai ci, duk wanda yake wata ƙasa ma zai dawo gida. Saboda insha Allahu Rabbi duk abubuwan da ake yi ba mu gane ba, ba mu sani ba, sai zauwar su Abdurrahman Tchiani da shi da makarraban shi. Allah ya kawo mana rabuwa da Faranshi, Allah ya cire mana kaya. Yanzu ne za mu ci gashin kanmu da kanmu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka su. Fatan mu mun so a ce muna roƙon mai girma gubernar inda dama ya ba mu uzuri da Allah ɗan lokaci kaɗan inda za mu je mu zamna da mai sai president mai magana ko da ta minti 15 ce.
Gwamnan birnin Yamai Birgediya Janar Asman Abdu Haruna da hannuwan shi ne ya miƙa wa wa'annan jarumai guda huɗu ambulam da abin masarufi na shan ruwa a ciki. Gwamna, ganin yadda ya ba wannan abu mahimmanci, ya gayyato manya-manyan jami'an tsaro wa'anda suka halarto gurin wannan sabga. An gudanar da wannan sabga ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar 'yan asalin garin Magarya Kitari AMK da ke nan birnin Yamai, Malam Ibrahim Mamadu, da 'yan uwa da amanan arziki na Magarya Kitari da suka halarto gurin wannan sabga sun yi matuƙar godiya ga gwamnan birnin Yamai Asman Abdu Haruna, inda ya nuna halin dattako da girmamawa da ya nuna wa al'ummar garin Magarya Kitari, suka ce godiyar mata gode.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda a karkarar Barbeji, kamar sauran wurare a ƙasar nan tamu, karkarar ta Balbeji an gudanar da shagulgulan zagayowar shekara 65 da ƙasar mu ta zamo jamhuriya. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Haka ne, a departament ɗin Belbeji can cikin wato yankin Tarka, nan ma kamar sauran wurare tubarkalla a cikin faɗin ƙasar nan tamu, an gudanar da shagulgula na zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar nan tamu ta zama jamhuriya. Kuma a wannan karkara wato ta Tarka, babu shakka an soma shagulgula da dama na al'ada na kakannin kakannu don girmama wato wannan rana mai ɗimbin mahimmanci ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Shagulgula da aka gada da nake nihi wato kamar tsereren dawaki, ina nihin sukuwa, ko kuma taraƙuma, ko kuma koko gargajiya, ko kuma al'ada ta sharo ta 'ya'yan wato Hulani. Wannan alƙarya ta ƙayatar da jama'a ƙwarai da gaske, inda aka yi cikin tsanaki da fahimtar juna sosai da sosai. Alamar ƙara kawo goyon bayan mutanen wato Belbeji gabaki ɗaya zuwa ga magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma mambobi na shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban wato ita wannan majalisa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Haka zuwa ga mambobin gwamnati na riƙon ƙwarya na ƙasar nan tamu, a sahun gaba wato Firaminista Ali Lamin Muhammad Zeine. Sannan kuma al'ummar Tarka na ƙara kawo tasu gudunmuwa wajen inganta sha'anin tsaro da kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Ya zamanto kuma mun samu cikakken 'yancin kanmu, a taƙaice mun ci moriyar dukkan wani arziki da Allah hore mana a cikin ƙasar nan tamu. Mu huta daga zancen ƙoƙon bara, mu huta daga zancen ƙasar da ake ma kirarin wato talauci ko a sahun baya a dukkan sauran ƙasashe. Wannan kuwa magana ce da ke shaƙe a zuciyar shi da kanshi mai girma shugaban ƙasa wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan. Bayan haka ma prefe wato na wannan yanki, ina ne wato Kapiten Shekarau Nomo, ya kawo safifiyar guda ta gaisuwar magabata na ƙasar nan zuwa ga al'ummar Tarka ga baki ɗaya.
Da gaisuwa Prime Minister. Da na farko zan miƙa gaisuwa shugaban ƙasa, Excellence General Abdulrahman Tchiani, da gaisuwa Prime Minister da ministocin shugaba ɗaya. Mun nuna farin cikinmu bisa wanga taro da aka yi yau albarkacin 18 Desambar. Departement ɗin Belbeji ya nuna goyon bayan shi 100% a wagga sabon gwamnati ta yanzu.
Bayan haka daga nasu wajen malamai magada annabawa da sauran wato almajirai An kwandare wato ana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da yin karatun Alkur'ani mai girma da salloli da addu'o'i ga baki ɗaya don a samu kwanciyar hankali, zaman lafiya mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar nan tamu, gabas da yamma, gusum da arewa. Daga cikin waɗanda suka yi irin wannan addu'a da wannan salloli har da al'umma musulmi na yankin wato zangon Algabit da kuma na ƙauyen Gidan Ango. Abin da ya faranta ran dukkan ɗaukacin al'umma, kuma aka yi fatan Allah sa a tafiyar da shagulgulan wannan alƙarya lamun lafiya, sannan Allah nuna mana ta baɗi har ma baɗin baɗaɗa, amin summa amin.
Har yanzu dai a Damagarankin, ma'aikatan magajin garin birnin Damagarankin ta gyara wutace na bakin hanya gaba ɗayansu wanda suka kwashe 'yan lokuta da lalacewa. Ƙarin bayani daga bakin Hawwa'u Ali da Abdurrahman Ma'azu.
Bayan wasu lokuta da wato wutace na kan hanya suka kwashe ba sa aiki, a cikin satin nan ma'aikatar magajin birnin Damagaram, wato Mairie Centrale kenan, ta gyara su kakkaf gabaki ɗayansu domin ba da damar yin zirga-zirga cikin kwanciyar hankali da bin ƙa'idodi tare da kauce haɗura. Jami'in 'yan sanda mai kula da zirga-zirga da kuma yin kwasta, Hami Ilyasu, ya ƙara mana haske.
Wasu kamar yadda na ce ba su sani ba ne, wasu mantuwa ce, wasu ko ganganci ne ma. Sai kaga mutum ya zo yana ganin hutacen, yana ganin mutane a tsaye, sai ya zo da gudu ya huce. Malgré tout ça, mu wannan duka mutanen muka ɗauka ankon muka ce kai sasuwa gangancin mancewa ko menene. Yanzu dai aikin da za mu yi, gouverneur ya yi organiser da DRPN suka ce to yanzu yadda za a yi a ja kunnuwan mutane, duk an sa hutace, in ka zo ka ga huta ja ka tsaya, in ta zama tsanwa ka wuce.
A cewar darakta na jiha na ma'aikatar sufuri, Paul Abdullahi Nenesa, matsalolin da suka shafi zirga-zirga cikin birnin Damagaram suna da yawa. Ka kama tun daga rashin bin ƙa'idodi, kashe manyan hanyoyi, ganganci da dai sauransu. Hakan ya sa ya bayyana cewar wannan gyara da aka yi na wutace ba ƙaramin wato taimako ba ne zai kawo wajen yin zirga-zirga a cikin kwanciyar hankali da lumana. Hakan ya ba mu dama muka zagaya cikin birnin Damagaram, inda muka samo ra'ayin wasu daga cikin al'ummar Damagaram dangance da gyaran wannan wutace.
Gaskiya da aka sa feu rouge, ni ma kaina na ji daɗi wallahi. Wallahi ni ma kaina na ji daɗi. Wanda suka sa sai mu ce Allah saka, Allah sanya alheri, Allah ƙara arziki.
E, gaskiya feu rouge zan ce tana da matuƙar mahimmanci saboda tana kare abubuwa da dama, musamman ma aka ce ɓangare na hatsari.
Surtout ma 'yan sanda da suke zuwa kusan wutace suna tsaya don da ya brûlant feu rouge suna kama shi. Duka wannan iya cikin ɗayi da abubuwan da za su gyara gari.
A cewar magajin garin birnin Damagaram, Abdulrahim Balarabe, wannan gyaran wutace da aka yi da kuma saka sababbi a wasu wurare za su taimaka wajen ba da dama a yi zirga-zirga cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma kauce haɗura.
Lokacin da aka ce za a aiki ko za a sauka daga aiki ko za a hau aiki ko kuma lokacin da 'yan makaranta suka taso, to za a ga cunkoson ya yi yawa. Kenan dole ne a ɗauki mataki. Lalle polisai suna yin bakin ƙoƙarinsu, kuma har da ma mutane waɗansu wanda suke ba da kansu su ma suna yi, wanda suka sa kansu. Amma dole muka ga ya dace wato a ɗauki mataki bisa kan duka wannan wutace wanda ke da kwai a kowace sukurwa. Rond-point rond-point ne, sukurwa sukurwa ne, ya kamata a ce maza maza an tada su. Shi ne muka yi ƙoƙari muka tada su gaba ɗaya.
A ƙarshe ya yi kira zuwa ga al'ummar birnin Damagaram na kowa kawo tashi gudunmuwa don tattalin wa'innan wutace.
A ci gaba da karɓar gudunmuwar da suke yi daga hannun 'yan ƙasa na gida da na waje, gidauniyar ceton ƙasa wadda Madam Burarraki Jarmako ke shugabanta sun karɓi wasu kuɗaɗe daga hannun 'yan ƙasa kamar haka.
Kamar da kuke gani, mutanen kwamin ɗin Matankari gaba ɗaya, da na karkara da na cikin Matankari da wanda ke nan Yamai da wanda ma ke ƙasashen waje, su suka wakilce mu mu zo mu kawo tallahinmu zuwa ga gwamnati na CNSP dangance ga yaƙi da yake yi na ceton ƙasa. Mun tattara kuɗi 11,500,000 da dala 160 wanda aka ce mu kawo mu sa cikin ƙwarya wannan ta tallahi ta Fonds National de Solidarité. Muna amfani da wannan dama na mu kirai hankalin 'yan Niger da a daure, a ƙara daurewa, saboda shugaban addini Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma a zamanin shi an sami shi takunkumi na tsawon kwatamcin shekara 3.
Amma sai da 'yan uba sun ka dawo sun hakoma suna yabon wannan rayuwa tashi. To haka muke tsammani in dai 'yan Niger sun ka daure, insha Allahu Niger za ta zama watan sallah shakallo, inda kowa da kowa sai ya zo nema a Niger. Allah Ubangiji ya taimaki CNSP, Allah ya taimaki 'yan ƙasar Niger, Allah ya kare sozawanmu. Da sunan garin Matankar da kewayen shi komin gaba ɗai, muna muku godiya kuma Allah ya saka da herin.
Da sunana da sunan kwamitin Skukutan da mutanen da ke cikin karkara da mazamna cikin garin Yamai da wanda suke cikin birane na cikin Nijar da wanda suke ƙasashen waje. Wannan tawaga ta kwamitin Skukutan da take cikin departamentin Dogon Dutse, mu ma mun zo mu kawo namu gudunmawa, wanda garuruwan duka wannan kwamitin sun ka ba da haɗin kai, sun ka tattaro abin da suka yi ƙarhi suka kawo. Shine abin da muka zo da shi, miliyan 3 da jika 203 da dala 150. Muna jinjina ma wannan gwamnati ta sojoji, Allah Ubangiji ya yi musu jagora, Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, Allah Ubangiji ya tabbatar muna hanya mafi alheri, Allah ya ci gaba da ba mu kariya da sojojinmu da suke kare mu ba dare ba rana. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, ya ɗaukaka ƙasa Afirka duka gaba ɗaya.
Duka commune na département ɗin Dogon Dutse su shidda sun zuba miliyan 35 da jika 957 da dala 145. Kuma wanga versement ne na département ɗin Dogon Dutse na harko. Muna da niyya insha Allah mu yi na biyu don mima na uku ko na huɗu in Allah ya yarda.
Mu classe 84 ne, classe ɗin Général Tchiani, président de la République. Donc mun kawo contribution kinmu saboda mu kama mu yi soutenir kin Fonds de solidarité bisan abubuwan da yake wakana jusqu'à l'indépendance totale de notre cher pays.
Mun yi murna, mun yi farin ciki da zowa waɗanga sojojin bisa kai da milki. Shi yasa wagga gidauniyar da sun ka kafa, mu mutanen Fakai da al'umma mai gari da mutanen shi suka taru suka haɗa waɗannan kuɗin miliyan 1 da jika 200 da dala 60. Mun yi murna ƙwarai, mun ga bambancin ɗan duma da kubewa. Yau can hwari ƙauyuka duka da fargaba suka kwana. A yau alhamdulillahi babu wani fargaba cikin tahiyar wagga insha Allah. Allah Ubangiji ya ba da sa'a da rabo. Allah ya ɗaukaka muna shugabanninmu da ƙasanmu duka gaba ɗaya.
Ni tsofon soja ne, Pays-Bas ne ina da zama. Mai gari kuɗi zai ina Pays-Bas 2 shine ya ce mu zo da taimakonmu mu kawo su jika 60, jika 60. Sun gode, sun gode man Général Tchiani. Abin da ya yi da Niger cikin waye dulu. Mun sabu mun gode. Kowa yana gode su Pays-Bas. Pays-Bas mutane duka na Pays-Bas suna nan sun ji daɗi ƙwarai, sun ji daɗi dare da rana, sun ji daɗi dare da rana, suna can escalier, ba escalier suna gaida mutane.
Mu ne ƙungiya Forum in Fonaf. Fonaf ƙungiya ne wanda yana zaman harkan kasuwanci, saide-saida da gwada aiki na mutane mata da maza da sabon tashi aikin hannu wanda ake yi cikin harkan cigaba na kasuwa. Lalle shine muka kawo guduwanmu, shine muka kawo 315 mil, kamar jika 315, shine muka kawo guduwanmu don mu ba da cikin harkan Fonds in Solidarité na CNSP. Allah ya kama mu kasanmu, Allah ya sa mu ci gaba, Allah ya kare mu da shirin shaiɗan.
Kayan alhazan kamfanin Baba Makka da suka sa a cikin kwantina sun samu isowa a nan babban birnin Yamai. Suleiman Adda'u, daraktan kamfanin na Baba Makka, ya yi kira kamar haka.
Yau mun kira ORTN ne saboda mu nuna ma duniya cewa yau akwai kwantenar namu na kayan alhazai da suka yi haji 2023. Su ne kwantenar kin gashi nan ya zo ana sabkewa, ga kaya nan ko ina yanzu insha Allah sun iso Niamey. Duk wanda ya san ya bado kayan shi amana ga Agence Baba Makka da suka biyo kwantenar, ga kayan sun zo.
Ya zo da reçu kin shi, akwai reçu kitansa da an ka bashi na kaya, ya zo da reçu da kitansa kin shi ya karɓi kayan shi insha Allah. Muna da babban kira zuwa ga alhazai duka, al'ummar musulmai ta Nijar duka, na waje da na cikin gida, da ke da bukatan rubuta hajji na 2024, da cewan dama inscription sun jima ana yi kuma ana nan ana ci gaba da yin inscription, da su zo da himma, su zo da himma na agence ba maka su rubuta sunayensu. Kuma a yi ƙoƙari, surtout passeport, wanda bai da passeport ya yi ƙoƙari ya yi passeport, wanda bai da passeport kuma yana iya zawa da kofin kartikin shi d'identité ya zo ya rubuta, sannan ya ci gaba da neman passeport.
Yanzu kuma bari mu saurari labaran duniya a taƙaice.
A ƙasar Guinea Bissau, shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo ya naɗa sabuwar gwamnati a ranar jiya Laraba da yamma, tare da bayyana sabon firaministan gwamnatin cewa da Rui Duarte Barros, wanda aka rataya ma nauyin yaƙi da cin hanci da rashawa. Mambobin wannan sabuwar gwamnatin su kuma gabaki ɗayansu sun fito ne daga ƙawancen jam'iyyun siyasa na ɓangaren rinjaye da kuma na adawa. A ƙasar Demokaradiyyar Congo ana ci gaba da gudanar da zaɓen neman kujerar shugabancin ƙasar. Zaben da ya kamata a ce an kammala tun a ranar jiya Laraba 20 ga wannan wata na Disamba da muke ciki. Amma a ranar yau ɗin nan Alhamis, hukumar zaɓe ta ƙasar ta ba da dama ga sauran runhunan zaɓe da su buɗa domin ba da dama ga sauran waɗanda ba su samu suka yi zaɓe a jiya ba da su samu su gudanar da zaɓen nasu. Kamar yadda kuka sani, zaɓen na jiya ya gudana ne a cikin matsaloli da dama na rashin kayan aiki a waɗansu wurare da kuma rashin runhuna, abin da ya sa kenan 'yan ƙasar na gabar da yamma, kudu da arewa suka soma ƙorafi akan zaɓen gabaki ɗayansa. A yankin Gabas ta Tsakiya, dangance da yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa na Hamas, a ranar yau Isra'ila ta kira duk mutanen da suka yi gudun yaƙi suka je suka nemi mafaka a garin Khan Yunis, babban garin da ya tattara dukkanin masu gudun hijirar yaƙi a halin yanzu. To Isra'ila ta kira su da su yi ƙoƙari su bar wurin kwata-kwata. Dangance da wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya, zauren kwamitin sulhu na majalisar ya kasa samun daidaito ko kuma wata yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin, ballantana ma a ce ya daƙile yaƙin gabaki ɗaya. Sai mu karkare da wannan rikici da ya taso tsakanin Koriya ta Arewa da kuma ta Kudu, inda a ranar Litinin 18 ga watan Disamban nan da muke ciki, gwamnatin Koriya ta Arewa ta harba wani babban makami mai linzami, wanda gwamnatin Koriya ta Kudu da kuma gwamnatin Amerika suka fito suka yi tir da Allah wadai da wannan harbe-harben da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yi, inda suka ce wani tsokane-tsokane ne Koriyan take yi saboda kawo ta da zamana tsaye. A ranar ina Alhamis, gwamnatin Koriya ta Arewa ta ce idan Amurka bata daina zarginta ba, to za ta iya harba mata wannan makami mai linzami idan tsokanar ta kai bango.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka taimaka min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya. Masu salam.